ميزان الحق فلا يميل مع الهواء ولا يضطرب مع الدجيج. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين الذي أظهر الله به نور الهدى وأغال بسنته ظلمات الردى، وعلى آله وأصحابه الذين حملوا العلم صافيا وبلغوا الدين وافيا، وعلى من صار على طريقهم واتبع أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 23 ga watan Zulƙada, lissafin kwamitin mai alfarma sarkin musulmi, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare shi, wanda ya daidai da 1447 shekara ta wanda shine watan 11, sannan 11 ga watan 5 shekara ta 2026, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Al'alaƙatu bayna tashayyu'i wa tasawuf ardun wa naqd. Wannan karatu yana zuwa daga wannan masallaci na ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Abu Ubaida, masallacin da aka fi sanin shi da masallacin Malam Khamis Al-Misri da ke nan bypass. Wannan shine majalisi na 67, shafi 238. Malam ya ce al-mabhasu sani, bincike na biyu, a alamus sufiyyati, wato manya-manyan sufaye, wa alaƙatuhum bi shi'ati wat tashayyu, alaƙar su da shi'a da shi'anci. Asalin kalman al'alam kaman fangalalen dutsen da in za a shigo gari shi ake fara hangowa kafin a fara hango komai. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi wannan kalma guri biyu a cikin Ƙur'ani. Ya ce wa min ayatihi aljawari fil bahri, ko aljawari fil bahri kal a'la. Sannan Allah ta'ala ya ƙara faɗa cewa walahul jawaril munshi'atu fil bahri kal a'lam. Da haka fil bahri kal a'lam shine kamar duwatsu manya, haka Allah ya siffanta wa'annan jirage din. To shine malam ya ce azkuru fi hadha al mabhas, zan faɗa a cikin wannan binciken, ba'adal mutasawwifa, sashen wa'inda suka yi da'awar sufanci, alladhina ishtaharu, wa'inda suka shahara bitasawuf da sufanci, wal madhkurina fi tabaqat as-sufiyyati al-mu'tamad indahum, wa'inda ake ambatan su a cikin ɗabaƙa na sufaye, wa'inda ake dogara a kansu, ma'a dhikri ba'di ma yadullu, tare da ambatan abin da yake nuni ala akan alaqatihim wattisalihim bi shi'ati wat tashayyu, wajen shi'a da shi'anci kuma. Wa adhkuruhum, zan ambace su, hasba tartibuhum zamani, wato gwargwadon jerantuwarsu ta fuskar zamani, liwafayatihim, ga rasuwar kowanne daga cikinsu. Wa hum suni 14 nafsan, wato rai mutum 14. To shine malam yanzu zai fara kawo na farko, sai ya ce Ibrahim bin Adham, shine malami na farko da zai fara da shi. Sai yake cewa wato Ibrahim bin Adham ya rasu hijira 162. Tarjama lahu al-Khunsari ash-Shi'i, wanda ya tarjama sa al-Khunsari, wa wasafahu bi qawlihi, wanda ya siffanta shi da fadarsa yake cewa wato as-sultanu al-arifu, wato as-sultanu al-arifu, shaykhul mashayikhi, wato shehun shehunnai, baha'ul minnati, wato kwarjini na baiwa, wal haqqi wad dini, sannan kuma da gaskiya da addini, as-sufiyul mashhur, sufi wanda ya shahara, jawharatul arifina, lu'lu'un nan na arifai, kana min zahadati abna'il muluki, yana daga cikin 'ya'yan masu mulki waɗanda suka ɗora wa kansu gudun duniya, wa ru'asa'i arbabas sairi was-suluki, sannan yana daga cikin ma'abuta wato shugabanni waɗanda ake ce musu arbabus sairi was-suluki. Wa zakara qasasan, ya ambaci kissoshi.
Fi sababi taubatihi, dalilin da yasa ya tuba, wa bidayati amrihi minha, da farkon al'amarinsa daga ciki, annahu kana fi talabi saidin, wata rana yana cikin farauta, wa idha bi hatifin, sai ga koyayyen murya, ya hatifu bihi, yana magana da shi, iddata marratin, lokaci ba so ɗaya ba, ƙa'ilan, yana mai ce, kamar yadda daga wata kwanan nan a ta ce wa ita ma annabiya ce, saboda a'a, ba Kano bane, ita wannan Kirista ce ba, ta ce ita ma annabiya ce. Wai kawai tana tafiya kawai ta ji an mata magana, ba ta san ko daga ina ba. Daga nan kawai aka ce an aiko ta. Eh, mace ne wanda suke magana ita ce, to wala da zaki samu miji ki aure da yafi miki, ko kuwa kagan Allah ya kawo wani annabin sai ta lallaba sai ta aure shi ko. To shi ma yana tafiya sai yadda ana magana bayan murya, ai shi yasa ake ce ma waya hatif ai, ko wuta ne dama. Wani ya sa me? A to ba kana cikin masallacin ba?
Ko na sa caji na wajen nan.
Eh, to sai ya ji ana magana ɓoyayyen magana, ƙa'ilan, yana mai cewa, ya Ibrahimu, ya kai Ibrahimu, alihada kulikta, shin dan wannan aka halicce ka? Tunda dama gidan sarauta ya fito, dan masu mulki ne. An bi hada umirta, ko da wannan aka umarce ka? Fa ajaba Ibrahimu qa'ilan, sai shi Ibrahimu bin Adham ya amsa yana mai cewa, in tabatu, in tabatu, na faɗa ku da kiran da ake min, na faɗa ku, na faɗa ku. Sai ya ce, ja'ani nadhirun min rabbil alamin, sai mai gargaɗi izo min daga wajen Allah ubangijin talakai. Ya ce, wallahi ina rantsuwa da Allah, ma asaitullah ba'da yaumi hada ma asamani rabbi. Tun daga lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya tsare ni, daga wannan lokacin ban sake saba ma Allah subhanahu wata'ala ba. Wa zakara anhu, ya ambata daga gurinsa cewa annahu intaha fi ayyami siyahatihi, wato ya kai makura a cikin kwanakin da yake siyaha. Siyaha kaman ka ce yawon buɗe ido, ila khidmatil Baqir, zuwa ga hidiman Baqir, bi Makkata, a Makka. Wa aka da an barakati anfasihi ash-sharifa, sannan ya riƙi numfashin, wato abin da ya shafi a shi, wa aka da an barakati anfasihi ash-sharifa, ya riƙi numfashin albarkata numfashin shi Baƙir wanda take mai daraja, ma akada, abin da ya riƙa, wa rawa anhu, da abin da ya ruwaito. Wa zakara annahu adraka suhbata 30 min a'immati Shi'a, sannan ya ambaci cewa shi Ibrahim Adham ya riski abokantaka, kasancewarsa ɗalibi, mutum wajen 30 daga cikin a'imma na Shi'a al-ma'asumina. Al-Baqir, wato suhbata salasatu uku, al-Baqir was-Sadiq was-Sajjad, wa annahu kana min shi'atihim, cewa yana daga cikin 'yan shi'arsu. Wannan ya zo cikin Raudatul Jinan fi Ahwalil Ulama'i was-Sada, juz'i na 1, shafi 139 da shafi 140 daidai. Wa zakarahu al-Abbas al-Qummi, Abbas al-Qummi ya ambace shi, wa tarjama lahu, i masa tarjama, wa wasafa zuhudahu, ya siffanta zuhudinsa, wa tarahubahu, da kuma tsoronsa, wa khurujahu, da fitarsa, an mulkihi, dangane da kasancewarsa ya fito daga gidan mulki. Wa zakara an ulama'i Shi'a, ya ambata dangane da malaman Shi'a cewa annahum addauhu min Shi'a, cewa sun ƙirga shi daga cikin yan Shi'a. Wa annahu wa Malik bin Dinarin kana min gilmani Ja'far as-Sadiq wa talamizihi, cewa shi da Malik bin Dinari sun kasance daga cikin wato a min gilmani Ja'far as-Sadiq wa talamizihi. To don gurin akwai wata shubaha Kwanan nan nake jin wani limami daga cikin limamai a ƙasar nan manya yana faɗa cewa wai a inda yanzu za ka gina masallaci ka sa Masjidu Jafaru Sadiq, wasu ya ce maka ɗan Shi'a ne. Dalla dan ka gina masallaci yanzu, ahli sunna waye yake da jahilcin sanin cewa Jafaru Sadiq mutumin kirki ne? Eh, babu. Kuma su jira su gani, dirin wayannan sunayen da mu sa ma ƴaƴanmu ko muna sawa ma, kuma za mu sa wa santocinmu. Shi yasa aka ga muka gina wannan As-Sahabatul Kiram, sannan muna da masallaci Masjid Ahlul Bait wa Sahaba. Waye ya taɓa cewa dan mun hada da sunan Ahlul Bait ya ce yan Shi'a ne? Eh, dalla Zainul Abidin ana sawa a gidajen mu ko ba sa? Eh, kana da shi ko? To ka gani, ka gani, Masjidu Ali bin Abi Talib duk zaka ga ana sawa masallacin shi ko? Eh, Zainul Abidin ana sawa. Eh, an fahimta ai. Saboda haka mu ba mu da matsala da su ta fuskar a ce wai ana kin su kin da ko sunansu ba a iya sawa. Abinda mutane ba su sani ba kawai a sanar da su, shikenan. Su dai da suke da kiyayya da sahabban Annabi, ya kawo mana ɗan Shi'an da yana Shi'a ya haifi ɗa ya sa mai suna Abubakar ko Umar, eh, ko Usman, ko ya sa Aisha ko Hafsa, ya kawo. Ba za su kawo ba. Eh, ya tabayyanu, zai bayyana gare ka, mimma taqaddama, daga abin da ya gabata, anna Shi'ata, lalle Shi'a, qad talaqahu, sun karɓe shi, bil qabuli war rida, wa balagu, suka kai makura, fi sana'i alaihi, wajen yabo gare shi, li'annahu, domin shi, kama za'amu, kaman yadda suka raya, kada akhadha an barakati anfasil a'imma, lalle ya riki wani abu na albarkan numfashin a'imma, wa rawa anhum, ya ruwaito daga gare su, wa qada muddatan, sannan ya ɗauki tsawon lokaci, fi khidmatihim, wajen yi musu hidima. Wa yaz'umuna wa taz'umu sufiyatu, su suna faɗa, sufaye na faɗa, kadhalika annahu balaga ma balagahu, ya kai inda yake, min maqamil qurbi, na samun kusanci, bi ilhamin mubashirin, da ayi masa ilhama kai tsaye, anillahi ta'ala, daga wajen Allah, wa bi hatifin rabbani, sannan ya samu ayi masa ɓoyayyen magana daga wajen Allah, yunadihi wa yalihu alaihi, yana kiran Allah, yana nacewa gare shi, bitawbati, ta hanyar tuba, war ruju'i, da kuma komawa zuwa ga Allah din. Fattasawufu, shi sufanci, la yudraku bil asbab shar'iyya, ba a riskarsa da sabubba na shari'a, wal a'malis salihah, da ayyuka mai sai, wa inna ma huwa istifa'un wa ikhtiyaru, a'a, zabi ne min Allah ta'ala, daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala kawai. Yadda ka san annabta kenan ko? Ita annabta ba ita bace Allah ya ce wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktar? Allah shi yake zabar abin da ya ga dama. Yace ma kana lahumul khiyara, bayi ba su da ainihin wato zabi. To shine malam ya ce fattasawuf la yudraku bil asbab ash-shar'iyya wal a'mal as-salihah, wa innama huwa istifa'un wa ikhtiyarun min Allah ta'ala, zabi ne kawai daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, haka suka ce. Thumma yadhkuru shi'atu was-sufiyya, sannan in Shi'a da sufaye sai suka ambata, fi qissati taubatihi, a cikin qissar tubarsa, mas'alatul ismati, mas'ala ta isma, wal hifzi, da kuma tsari, an alwuqu'i fil ma'asi wa dhunubi, dangane da fadawa cikin sabo da zunubai, kama huwa muqarrarun wa ma'lumin fi mazahibi. Wannan suna da abin da ake ce masa alhifzu, wayannan suna da abin da ake ce masa al'isma. Wali sunan yana da alhifzu, can kuma a imma suna da al'isma. Ina fata an fahimta. Shi yasa ku duba ku ga duk yadda za a tirza a ji a dawo, ba wata matsala da ɗan Tijjaniya ta ce maka a nan gurin in ya sai ya kuskure ko Tijjani. Iya abin da za su faɗa, za su ce wallahi baka gane ba ne.
Shi yasa ko maganan mizanu shar'i da suke magana, za ka ga akwai masu magana a cikinsu. In ka ɗauko magana ka ce cikin Jawahirul Ma'ani Shehu Tijjani ya faɗa, sai su ce maka ai ya ce maka idan ƙila anni shay'an, in an ce na ce wani abu, fa zinuhu bi mizanin shar'i, fama wafaqa alkitabu was sunna fakhuduhu wa ma khalafa fatrukuhu. To wasu sai ce maka ai bai ce kai watsi da shi ba, cewa ya fatrukuhu, ka bar shi dan baka gane ba ne, shi yasa ya ce ka bar shi, amma ba dan ya saba ma alkitabu was sunna ba. Kuma ku duba da kyau ku gani, lalla a ina aka taɓa tija tija aka kawo wata magana ta Shehu Ibrahim Inyass a duk littattafan shi aka ci ya faɗa, wani ɗan ɗariƙa ya yadda cewa nan gurin Shehu Ibrahim Inyass ya kuskure? Ka taɓa gani? Eh, to saboda yadda a imma su 'yan Shi'a sun yanke cewa ba sa kuskure, to haka su ma suka ɗauka cewa waliyai shi kuma yana da alhirsu, tsari, shi kuma ba zai faɗa cikin kuskure ba. Eh, shi yasa shi Ibrahim din ya faɗa da kanshi cewa sana ilahi nasiyar dahar la'ura amilu ila ma laysa fi shar'i ja'izan. Ya ce wa sana ilahi nafsiyar dahara, Allah ya tsare ni tsawon kowane zamani. Wa sana ilahi nafsiyar dahar la'ura, ba za a ganni ba, amilu, ina karkata, ila ma laysa fi shar'i ja'iza, zuwa ga abin da bai halatta ba a shari'a, ba za ka taba gani na wannan ba. Haka ya faɗa. To shine abin da malam yake magana cewa sun ce istifa'un ne, zaɓi ne dama shi wannan lamari, an fahimta ai. Sannan kuma wa'annan suna da isma, wa'annan suna da alhifzu, haka suke kiran shi. To wannan shine malami na farko, Ibrahim bin Adham. Kuma da gaske ko a Najeriya in ka kalla waƙi inda ake ciki, ka san cewa shi an ci yayi ma sufaye illa. Eh, galibin waɗanda aka fi ribanta su a saka su zuwa ga shi'anci suwaye? Kuma daga alaƙar haɗuwa a maulidi sai su ɗauka ko masoya ne, ko sai su yi musu abin nan, haka suke. Shaqiq ibn Ibrahim al-Balkhi shine malami ne, ya rasu hijira 194. Tarjama lahu al-Khunsari wa qala anhu, ya ce al-ma'ruf, wanda aka fi sanin shi, bit tasawuf baina kulli fariqin, tsakanin dukkan kungiyoyi na addini. Kana min talamizatul Imam Musa, yana daga cikin ɗaliban Imam Musa bin Jafar al-Kazim. Walahu riwayatun anhu, yana da riwaya daga gurinsa. Wa kana jami'an li ulumir rasmiyyati shar'iyya, da ya tattaro ilimin shari'a. Kasan abin da yake na Alqur'ani da sunna, suna ce mu malaman da suka san wannan ilimin ulama'ur rusul, malaman rubutu, malaman zane, haka suke faɗa. Shi yasa kaga cikin Jawahirul Ma'ani sun kawo shi Abu Yazid al-Bastami ya ce akhadtum ilmakum an ulama'ir rusum mayyitan an mayyitin, ku kuna karɓar ilimin ku ne daga malaman zane. Sai ya ce wa akhadna ilmana, mu kuma muna karɓar ilimin mu daga Allah subhanahu wata'ala ne kai tsaye. Haka ya faɗa. Wal ma'ruf, wanda aka sanin sa da al-kashfiyatu zawqiyya, wal ma'arifi, da kuma ma'arif, jam'il ma'arifa. Ba akwai wani abu da a ilimin su da suke ce masa ma'arifa ba? Eh, kaga asalin ma'arifa shine sanin abu ko? A su kuma wani mataki ne na ilimi shine ma'arifa. Kamar yadda arifi ismu fa'il ne na Arafa, ya arifu ala arifu, to su kuma akwai abin da suke nufi da arifu. To wal ma'ariful kashfiyya, da ma'arifa ta fuskar kashafi, wa zauki, da abin da ake ce masa zauki. An gane? Shine muka ce wannan mutumin na nan wanda suke ce masa mai, a'a, ba sai kun kira suna ba, mai kan bukka suke cewa ko mai kan askirin. To shi cewa fa'i ƙarƙashin ayar da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa cewa ma za ƙala anifa, sai ya ce duk daren duniya ba daren da annabi ba zai karatu ba. Ba yau muna daren Talata ba? To yau ɗin nan akwai inda annabi zai karatu, haka ya ce. Saboda haka yanzu karatun da za a buɗe littafi a karanta su Bukhari, Muslim, ya ce tsohon karatu ne.
Saboda ka yau ɗin nan a daren Talatan nan Annabi zai karatu a wani guri, amma fa su suka san a ina za a yi karatun. Shi kuma karatun ana samun shi ne yadda ka ji wannan ya faɗa, ta hanyar kashafi da zauƙi. Haka ya faɗa. Ina za a yi karatun, dawa dawa ake haɗuwa a yi karatun, Allahu alam. Ni dai ban sani ba. In kun tashi ku je ku tambaye shi, tunda a nan garin yake. Wa kana ustadan lil Asam, malami ne ga Hatim al Asam, wa musahaban libn Adham, sannan ya musahabanci Ibn Adham. Wastashhada fi bilad ma wara an-nahari bi tuhumatir wato rabdi, ko wastushhida, an masa shaida, fi biladi ma wara an-nahari, a garuruwan da ake ce musu ma wara an-nahari, ko bi tuhumatar rabdi, da tuhuma ta sufanci, ko wastashhada, yayi shahada, ko fi biladi, ko wastushhida, an masa shaida a garin da ke mawara an-nahari da tuhuma ta rafidanci. Wannan ya zo cikin Almasdarus Sabi, Alkunna wal Alqab lil Qummi, wancan na farkon kenan. Sai wannan na biyu, juz'i na biyu, shafi na 35. Wa yadhkuru shi'atu was sufiyatu an sababi taubatihi wa zuhdihi, da yan Shi'a da sufaye suna faɗa dangane da sababin tubarsa da kuma zuhudinsa. Ba'da an kana za sarwatin azima, bayan da ya kasance ma'abucin wato wadata, dukiya, kuma dukiyar wacce take babba. To daga baya sai ya tuba, sai ya zo ya zama zahiri mai tsantsar gudun ainihin wato duniya, kamar yadda suka ainihin wato faɗa, haka suka faɗa. Fi asna'i tijaratihi, yana tsakiyar tafiyar kasuwanci, wa safarihi, da tafiyarsa, dakhala baitan lil asnami, sai shiga wani gida na gumaka, fi bilad Turk, a garin Turkawa. Wa idha qaumun ya'buduna asnaman, sai ga wasu mutane suna bautar gumaka. Fatahaddasa, sai ya tattauna ma a alimihim, tare da malamin su. Fa kharaja, sai ya fita. Wa qad ta'allama al ma'rifa, ya koyi ma'arifa. Kaje daga wata masu bautar gunki ba. Thumma kharaja min sarwatihi, daga nan sai ya fita daga wadatar da yake da ita, wato a wata zahada wata sawwafa, sai ya ɗora ma kansa gudun duniya. Daga nan sai maganan sufanci sai ya ainihin wato biyu baya. Wannan shine abin da shi wannan mutumin yayi. To mun faɗa mun ci shi wato malam mai zuhudu ya riga ya yi bayani da kansa me yake nufi da ainihin wato zuhudu, ko da haka ya faɗa cewa ma zuhudu taqi bi halqi ra'si wala bi ta'azzubin aw biddi'azi. Ya ce wa ma zuhudu taqi, gudun duniyar mai tsoron Allah, ba wai ana gane kana da zuhudu ba ne bi halqi ra'sin, da aske gashin kanka, a ganka kayi ƙwaryan molo ko gashi ba ka ajiye, ai magana ka ce ai wannan alama ne na cewa mu kan mun duniya duniya baya. Wala bi ta'azzubin, ko ta hanyar zama ba mata, gorantaka, mutum ya ƙi yin aure, ai magana ya ce to ai alama ce ta yafi kowa tsoron Allah. Wanda ya fi ka tsoron Allah ya fi kowa mata da yawa, shine Annabi Muhammad. Aw binti azi, ko kuma aka sai ka tara matan da yawa, kai ta yawan saduwa da su, kuma ka nuna wannan shine zuhudu. Sai ya ce wala bi tashaqqisul abdani jaharan, ko mutum ya bar jikin shi kaza kaza. Walaysa bilusi aswabin gilazi, kuma sanya tufafi masu kauri masu tsada duk bai da alaka da zuhudu. Da haka ba a faɗa a ce duk mutumin da yake bai da kuɗi ya fi kusa da Allah, sannan a ce duk mutumin da yake yana da kuɗi ya yi nesa da Allah. A'a, al'ibratu an yakuna almar'u taqiyan fid dunya. Da haka Allah sai ce inna akramakum indallahi. Kaga dai buhu ko, to ko shi kake ɗinkawa ka sa, amma in na haram ne buhun nan, ɗinka buhu, billahi ladhi ba zai ma amfani a lahira ba. Riga ko wani tafi kowace tsada, in dai ta hanyar halarci, to wannan ba matsala ba ne. Shi yasa sa hariri haram ne, amma cikin wannan al'umma akwai wanda Annabi ya masa rangwame su sa riga alhariri, saboda sabo da riga mai tsada, an suka sa wacce ba ta alhariri ba, jikin su kuraje yake.
Akwai wa'annan a cikin sahabbai. Sai ya ce kaga walakin in an ce zuhuri shine bil huda qawlan wa fi'lan wa i'mad wa tarku suhuti fi kulli limazi, shine kai riko da shirya, shirya kai faɗe ta kuma kai aiki da ita. Sannan wa tarku suhuti, da barin cin haram, fi kullin limazi, a cikin dukkan abin da mutum zai lasa. Sai ya ce wa imsakin bi sunnati khairi khalqi, da kuma riko da sunnan fiyayyen halitta, wa idmani takashshu'i, da dawwamamman tsoron Allah, fil lihaza, a cikin kowane kiftawar ido, wa imalil ladhi yumji wa yunmi, da aikata aikin da zai ƙara maka lada ya tserar da kai, wa yuri sarahatan yawmal jihadi, da kuma abin da zai gadar maka da hutu ranar da idanu za ta fito turu-turu. Sai ya ce wala bi tabayyudil aswabi lakin, sannan sanya tufafi farare bai da alaka da zuhudu. Kana iya ga mutum ya sa fararen kaya kullum da su yake yawo, amma kuma zuciyar shi baka ce. Ana iya samu ko ba ya samu? Shi yasa ya ce wala bi tabayyudil aswabi lakin, sai ya ce bi wus'in, tufafi farare ka sa shi gurgudu, wal firari min shiwazi, da yadda zaka gudu daga garwa shi guda. To kaga shi malam mai zuhudu ya gama faɗa maka me zuhudu. To shine sai yake cewa wato fatahaddasa ma'a alimihim fa kharaja wa qad ta'allama al-ma'rifa thumma kharaja min tharwatihi wa tazahhada wa tasawwafa. Wannan cikin Raudatul Jinan, mujalladi na 3, shafi na 107, Alkunna 107, mujalladi na 4, Alkunna lil Ummi, juz'i na 2, shafi na 35, Ar-Risalatul Qushayriyya, juz'i na 1, shafi na 96, Hilyatul Awliya, juz'i na 8, shafi na 59. Sai ya ce wa yadhkuru shi'atu, in shi'a wannan, wa zakar al-Khunsari anna shaqiqan, sai Khunsari ya ambaci cewa lallai shaqiqan min al-imamiyyah al-mukhlisina, ɗaya daga cikin imamiyya mukhlisai. Wa zakara aidan annahu sahiba, ya abokanci Ja'far Sadiq, wa sa'alahu Ja'far, Ja'far ya tambaye shi anil futuwati, dangane da ainihin wato samartaka, wa annahu ma tahaddatha fi zalika, cewa sun tattauna a wannan lokacin. Tunda mun ce mataki mafi tsada a rayuwar ɗan adam shine mataki na samartaka. Saboda haka Annabi Ibrahim dukkan ƙololuwar darajar da ya samu, ya shekarun da ya amfani da su mafi girma su ne shekarun samartaka. Da haka kaga Allah ya ce lokacin da ya karme gumakan nan, ƙalo sun ce sami ina fatan, mun ji wani matashi ya zukuruhu, yana aibata wa'annan gumakan, yuqalu lahu Ibrahim. Da haka sakamakon da Allah subhanahu wata'ala ya mai a cikin Suratul An'am, tun daga inda ya fara cewa id qala Ibrahim li abihi Azara, ka ambatan musu sanda Annabi Ibrahim ya ce wa babansa Azara, "Baba, a tattakhidhu asnaman aliha? Baba, yanzu dan Allah ka rasa abin da zaka bauta wa sai gumaka?" Sai ya ce inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Baba, ina ganin ka kai da mutanenka da kuke bauta ma wa'annan gumaka, wallahi ana fa cikin bata, kuma batan a fili yake. Allah sai ya ce in ba dan Qur'ani ba ne yake hikaitowa, da hadisi ne aka ce wani yana baban shi wa'azi ya ce yana cikin bata, da wayannan matsayatan sai sun ce gashi an ci mutuncin wani annabi. Allah sai ya ce wa kaza, Allah mai zurfi, wali yakuna min al-muqinin, dan ya zamanto ya samu tabbas. Falamma janna alaihi al-lailu, lokacin da dare i ra'a kaukaban, sai ya ga tauraro ya bullo. Qala bi qala hada rabbi, ya fara bugawa da masu bautar tauraro. Falamma janna alaihi al-lailu ra'a kawkaban qala hadha rabbi, suka ce eh. Ana nan taurari ya bace, sai ya ce musu qala la uhibbul afi. Da wannan Allah tun da bace yake akwai matsala. Yanzu tun da bai nan, yanzu in bala'i aka shiga, in aka ce a kawo gudunmawa, to ya za a yi? Eh, falamma ra'a al-qamara, lokacin da ya ga wata, bazigan, shi ma ya bullo, ya dawo yanzu yana bugawa da masu bautar wata. Qala, sai ya ce musu hadha rabbi, suka ce eh.
Ana nan, ana nan, falamma afala, shi ma da watan aka neme shi aka rasa, ya ɓace. Qala, sai ya ce, la in lam yahdini rabbi, wallahi in ba dan da Allah ya shirye da ni bala akunan min alqawmid dalli, da ni ma ina cikin mutanen nan batattu ba. Da ya gama da su, tunda ai ba hujja. Falamma ra'a ash-shamsa bazigatan, lokacin da rana ta ɓullo, ya dawo wajen masu bautar rana. Qala hadha rabbi, ya ce yanzu wannan shine Allah da ya kamata in bautawa? Sai suka ce eh. Sai ya ce musu eh, hadha akbaru, na lura wannan Allah da ya fi su girma ma. Falamma afalat, lokacin da ranar ta ɓace, qala, sai ya ce, ya qaumi, ya ku mutane na, inni bari'un mimma tushriku, wallahi ba ni ba ku akan wannan abin da kuke yi na shirka. Inni wajjahatu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushriki. Ni na fuskanci Allah. Inni wajjahatu wajhiya lillazi, na fuskantar da fuskata ga Allah wannan da fatara as-samawati wal arda hanifan, wanda ya kage halittar sama da ƙasa daga babu, sannan shi yake da addini wanda yake miƙaƙƙe. Wa ma suka ci gaba da jayayya da shi. Qala, ya ce musu, atuhajjuni fillahi wa qad hadan, yanzu ya za ku ci gaba da jayayya da ni akan lamarin Allah bayan ni Allah ya dora ni akan shari'a ta fuskar wahayi? Qala atuha tadhakkaru, ya ce musu, wa kaifa akhafu, wai ta yaya ma zan ji tsoron ma, wa kaifa akhafu ma asharaktu, ya zan ji tsoron abin da kuke na shirka da Allah? Wala takhafuna annakum asharaktum billahi, ku kuna yin shirka da Allah ba ku jin tsoro wanda shirkan nan da kuke, ma lam yunazzil bihi alaikum sultana, ba wata hujja ba. To sai ya ce musu, to yanzu fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amn in kuntum ta'lamun? Da mu da muka tsaya tsaraf din da muka ce a bauta ma Allah, da ku da kuka tsaya ɗaya tsaraf din, to su waye suka fi cancanta su samu aminci in kun sani? Da ba amsa, sai ce to bari ku da allazina amanu, wanda suka yi imani, walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Wanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, wannan shirkar da kuke da Allah, to su suke da aminci a lahira, a nan duniya kuma suke kan shirya. To kaga daga nan ne Allah sai ya ce to wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi, wannan ita ce hujjan mu da muka ba Annabi Ibrahim akan mutanansa, narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka hakimun alim. To kaga daga nan tsarin da Allah ya sa, tun da yayi amfani da shekaru na samartaka, mafi yawancin annabawan da Allah ya sa za su zo doron ƙasa, in ka cire Annabi Nuhu da Allah ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha'u, sai ya ce wa habna lahu Ishaqa kullan hadaina, sai ya ce wa Nuhan hadaina min qablu. Kaga shi Annabi Nuhu ya zo kafin Annabi Ibrahim, shi yasa can ya ce inna auhana ilayka kama auhayna ila Nuhi, sai aka fara da Annabi Nuhu. To wa Nuhan hadaina min qablu wa min zurriyyatihi, daga cikin zuriyar Annabi Ibrahim akwai Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Haruna wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahaya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa'a wa Yunus wa Lutan wa kullam faddalna 'ala al-alamin. Ai ba wai da ya ce kama da wani bata wani, kuma wallahi in ka ji wani ba banza ba. Saboda haka ba haka kawai ba Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki Annabi Ibrahim ya sa mafi yawancin annabawa amfani da shekaru na samartaka ne. Muje wa qala Ni'matullahi al-Jazairi ash-Shi'i, Ni'matullahi al-Jazairi asna'a dhikrihi karamatil a'imma, lokacin wannan dan Shi'a ne, matsiyacin ɗan Shi'a ba na wasa ba, shi yake da littafin al-Anwarun Nu'maniya. Ya ambaci lokacin da yake tsakiyar ambatan karamomin a'imma wa tara'ifa ahwalihim da kuma wani ɓangare na halayensu, sai ya ce wa man al-akhbarir raqiqa, yana daga cikin labarai wanda suke tausasa zuciya, al-maruha, wato waɗanda suke hutarwa, shine Shaqiqil Balkhi. Thumma zakara khurujahu lil hajji, sannan sai ya ambaci fusatta zai tafi aikin hajji. Faltaqa, sai ya haɗu bi shabbin, da wani matashi, hasan alwajhi, fuskar sa mai kyau. Fa asa bihi danna, sai muna na masa zato.
Zannan minhu annahu shabun min as-sufiyya, yana ganin wannan matashin yana daga cikin sufaye, yuridu an yakuna kallan alan nasi, yana so ya zama nauyi ga mutane. Faja'a, sai ya zo, liwabbikahu, dan ya zarge shi. Tunda kun san in kai kuskura ka tafi aikin hajji ba guzuri, akwai matsala. Shi yasa kaga a munasabar Allah da kanshi da ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajj fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Sai ya ce wa tazawwadu. In zaka tafi aikin hajji, kuma asali dalilin saukan ayan, akwai mutanen da suke zuwa aikin hajji ba guzuri ne, sai sun zo su ta roƙin mutane. Sai Allah ya ce a'a, wa tazawwadu, in zaka je aikin hajji kai guzuri, amma fa inna khairaz zadi taqwa, mafi alherin guzuri shine guzuri na tsoron Allah. Da aka ya ce wattaquni ya ulil albab, ku ji tsoro na ya kuma abuta hankali. Fa badara hushabu qa'ilan, sai matashin yayi gaugawa yana cewa ya shaqiqu, ijtanibu kaseeran min dhanni. Allah madaukakin sarki ya ce a nisanci fa yawan zato. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu jitanibu kaseeran min dhanni, ya ce ku nisanci yawan zato. Dakatun da muna da manduki, sannan muna da mafhumi. Ko manduki shine abin da nassi ya faɗa, mafhumi shine abin da za mu fahimto daga nassi. Da haka malamai sai suka kasa zato biyu: akwai zannun rajihi, akwai zannun marju. To shi zannun marju shi ake watsi da shi, amma zannun rajihi idan ya zamanto ƙara'inu ta kewaye da shi, to har yanzu yana nan a matsayinsa na ilimi. Bari ba da misali yanzu. Da Allah, asali idan ka hau mashin ko mota, idan ka tako ta da gudu, shin dole ne birki ya ce ko yana iya shanyewa? Amma yanzu kuma tare da haka, me yasa ake hayo motar ko mashin ɗin a waro su? Saboda tajriba yau da gobe, ka taka yayi, gobe ma ka taka yayi. To yanzu tabbacin cewa ma jibi in ka taka zai shi yasa. Amma asali ka taka birki yayi ba zato ba ne. To amma tun da yau da gobe ya tabbatar da cewa abu yana yi, kaga zato ne, sai ya tashi sai ya koma kaman yaƙini. An gane? To shi yasa kaga Allah madaukakin sarki a munasabar abin da ya shafi hijira da ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratu, idan mata masu hijira sun zo, sai ce famtahinuhunna, ku jarraba su. Sai ce Allahu a'lamu bi imanihinna, Allah shi kaɗai ya sani suna da imani ko ba su da imani. Yanzu gano haƙiƙanin mutum yana da imani ba ta fuskar wahayi ba, dalawa ke da wannan ma'aunin. Kaga da ya ce Allahu a'lamu bi imanihinna, Allah shi ke da cikakken sani wajen imanin akwai ko babu. Sai ya ce fa in alimtumuhunna mu'minatin, idan kuka san cewa suna da imani, to fala tarji'uhunna, kar kuma yadda su zuwa ga kafirci. To ku sanin ku cewa in kuka san kuna da mata tana da imani, shin sanin naku cewa haƙiƙani tana da imani tabbas ne ko zato za ku yi? Amma kaga wannan zaton Allah sai ce fa in alimtumuhunna, kaga saboda abin da ya bayyana gare ku zato ne mafi rinjaye. Amma Allah da kanshi sai ce fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffari. To nan da Allah ya ce ijtanibu kaseeran min adh-dhanni, a nisanci yawan zato, to za mu fahimci cewa akwai zaton da yake ba haramun ba ne ko? To shi yasa ba a so mutum ya buɗe makansa mu ƙofa mummuna ta fuskar wa? Ta fuskar ainihin wato zato. Fa qarrara musahabatahu, ya tabbatar da wato abokantakas, li'annahu alima ma fi nafsihi, saboda ya san abin da ke cikin ransa. Thumma ra'ahu yusalli wa yabki, sannan sai ya gan shi yana sallah yana kuka. Faja'a yastahilluhu min dhannihi bihi, sai ya zo yana neman ya yafe masa saboda wannan zaton da ya masa. Fa badarahu shabu aidan qa'ilan, sai matashin ya sauri sai ya ce masa ya shaqiqu utlu, ya kai shaqiqu, ka karanta faɗin Allah da ya ce wa inni lagaffaru, Ni mai gafara ne liman taba, ga wanda ya tuba, wa amana wa amila salihan, yayi aiki, yayi imani, ya aiki mai kyau, thumma ihtada, sannan ya doge akan shari'a. Wannan ya zo cikin Suratu Taha. Thumma ra'a lahu karamatin, sannan ya ga karamomi a sana'ar tariqi, lokacin da suke tafiya, kartifa ima albi'iri, kaman dagowar ruwan rijiya. Suna tafiya da shi wannan matashin, an zo rijiya, ruwa na can ƙasa, sai ya dago, sai ya baki kawo bakin rijiya. Wa tahawulil ma'i, da kuma juyawar ruwa, ila sawiqin wa sukarin, zuwa ga gari da suga. Ruwa ya juye ya zama gari da suga, kaga sai sha kenan ko kuwa? An fahimta yi. Wa haka za hatta wasala ila Makka, haka ya dinga ganin karamomi har sai da aka zo garin Makka. Fara'al tifafan nasu, sai ya ga taruwan mutane, haula gefensa, wassalamu alaihi, duk wanda ya zo ya masa sallama. Fa alima annahu Musa bin Jafar, sai san cewa wannan Musa bin Jafar ne, sabi'ul a'immati inda Shi'a, ɗaya daga cikin limamai bakwai na Shi'a kamar yadda suke faɗa. Amma wannan limancin ƙarya ne, Allah bai naɗa shi ba, manzon Allah bai naɗa shi ba. Asma'an ne sammaitumuha, su suka naɗa wannan imamancin, suka zo suka mummurɗa ayoyin Ƙur'ani suka ba su wannan ma'anan, amma ƙarya suke yi. An fahimta yi. To shine sai yake cewa, faƙala, sai ce: ajibtu, na yi mamaki, an takuna hadhihi al-ajaib, wayannan ababen mamaki su kasance, illa limithli hadha sayyid, sai ga wannan shugaban. Kaga wannan cikin Al'anwarun Nu'maniya ne, a mujalladi na 4, shafi na nawa? Na 85 da kuma tamanin da nawa? Da takwas. Sai na huɗu, Ma'aruf bin Fairuz al-Karkhi, wanda shi kuma hijira ta 200 ta rasu, ya rasu. Tarjama lahu al-Khansari wa qala anhu, ya ce: ash-shaykh al-arif nusuba ilaihi bawwabatu Maulana Ar-Rida. An jingina masa gadin ƙofar gidan Maulana, shine Ar-Rida. Da haka bawwab shine wanda zai tsaya bakin ƙofar ka, in an zo ba yadda za a shiga sai ya ba da yadda, kamar yadda wancan hadisin ya ce: walam tajid inda hu bawwaba. Wannan matar da ta dawo bata samu masu gadi a gidan manzon Allah ba. Wa zakara jumlatan min ulama'i Shi'a, ya ambaci adadi na malaman Shi'a, alladhina zakaruhu, wa'inda suka ambace shi, wa asnau alaihi, sannan suka yabo gare shi, wa nassu ala annahu aslama, suka tabbatar da cewa ya musulunta, ala yadda Ali bin Musa Ar-Rida, ta hannun Ali bin Musa Ar-Rida, wa annahu rawa an Ja'far as-Sadiq, cewa kuma ya yi ruwaya ga Ja'far as-Sadiq, wa akhadha anhu kathiran, sannan ya karɓi ruwaya mai yawa daga gurin shi. Walahu riwayatun tawila, yana da riwaya doguwa, mutadamminatun, wacce ta kunsa li asrari manasikil hajji, ga abin da ya shafi ibadar hajji. Yarwiha Ma'arufun, wato a shi Ma'aruf yana ruwaito ta Anas Sadiq, daga Sadiq. Wa zakaru anna al-Junayd, sun ambata cewa Junayd labisa al-khirqata sufiyya, ya sanya tufafin sufanci ne, min yadda khalihi Asri As-Saqi, daga hannun dan uwan mahaifiyarsa Asri As-Saqi. Wa huwa labisaha min Ma'ruf al-Karkhi, shi kuma ya sanya rigar sufanci ne daga al-Ma'ruf al-Karkhi. Wa huwa min yadi imamihum al-hujja, shi kuma daga hannun imamuhum al-hujja Ali bin Musa ar-Rida. Wannan ya zo cikin Raudatul Jinan, juz'i na 8, shafi na 134 da shafi na 138. Wa yadhkuru sufiyatu fi kutubihim, ‘yan sufaye suna ambata a littattafansu, islamahu, musuluntarsa, ala da Ali bin Musa ar-Rida, thamin a'immati Shi'a, wa annahu kana hajiban, ya kasance mai gadi, lahu, gare shi, ba da islamihi, bayan ya musulunta. Wa yadhkuruna, suna ambata, wa yadhkurunahu, suna ambatarsa, za'amahu, cewa rayawarsa, annahu tazahada, cewa yayi mai gudun duniya. An fahimta ai? Yayi mai gudun duniya. Da haka wata ba ya tuba, wata bi mau'izati ibn Sammakin, sannan ya tasirantu da wa'azin Ibn Sammak. Fa yaqulu, sai ce: fa aqbaltu ala Allah, sai na fuskanci Allah, wa taraktu jami'a, sai na bar, ma kuntu alaihi, abin da nake kansa, Illa khidmatu maulaya, sai hidiman Maulana Ali bin Musa ar-Rida. Wa yadhkuruna, suna cewa annar Rida huwa alladhi shajja'ahu, shine wanda ya ƙarfafa shi ala zuhudi, akan zuhudu. Wa annahu mata wa huwa yahjibu al-imam, ya mutu yana gadin ƙofar gidan al-imam, haisu dahama shi'atu yawman, yayin da in shi'a suke cinkoso wani wuni ala babu imamihim, akan ƙofar gidan imamin nan shi arrida. Fa wada'uhu, sai suka tattake shi. Fa kusirat adla'uhu, sai aka karya masa haƙarƙari, tunda mai gadi ne yana zauna ƙofar ɗaki ko. Da aka wata rana da aka zo aka yi taro, aka yi cinkoso wajen masu zuwa shi wajen Maulana, tunda shine mai gadi. To daga nan mutane sai suka tattake mai gadi. Da suka tattake mai gadi, sai aka karya mai haƙarƙari, daga nan sai ya mutu. Wannan yana cikin Tabaqatus Sufiyya lissulami, juz'i a shafi na 85, wa Risalatul Qushairiyya, juz'i na 1, shafi na 84 da shafi na 70, 74 da 77, wa Mir'atul Jinan wa Ibratul Yaqadan, juz'i na 1, 460, 461, wa Tabaqatul Kubra lish'arani, juz'i na 1, shafi na 72. Wa yadhkuru as-sufiyyatu fi tarjamatihi, yan shi'a suna ambata a cikin tarjamarsa zuhur qabrihi, bayyana kabarinsa, wa ziyaratan nasi lahu, da kuma ziyarar mutane zuwa gare shi, lilistishfa'i wal istisqa'i, dan neman waraka da neman ai musu ruwa. Ya qul al-Qushairi, Qushairi yana cewa kana min al-mashayikil kibar, yana daga cikin shehunai manya, mujabar da'awa, in yi addu'a ana amsa, sai ka ce Sa'ad bin Abi Waqas ko akan shi ne Annabi ya ce rubba ash'asa agbara. Zaka iya ganin mutum yayi gizo, yayi kura, amma wallahi da zai rantse da Allah ya ce sai an yi wani abu, wallahi sai an yi. Shi yasa kaga da aka mai sharri, mutumin da ya mai sharri ya zo ya ba da shaida mara kyau a kansa, ya ce la'ada uwan nabi salasi, ya ce wallahi tun da ka faɗa abu uku a kaina, tun da Umar ɗan Khattab yana khalifanci, yana gwamna a Iraki, kawai wasu mutane suka zo suka ce Sa'ad bin Abi Waqas ko sallah bai iya ba. Suka zo, sai na Umar ya naɗa kwamiti, ya ce a je a binciko. Sa'ad bin Abi Waqas ya zo ya ce wallahi irin sallar manzon Allah nake musu, bana taƙaitawa akan haka. Ya ce zalika dhannu bika ya Aba Isa, wannan dama shine zaton da nake maka ya Aba Isa. Da ya kafa kwamiti ya ce a je a binciko mai, in aka zo aka tambayi mutane su ce su ba su sani ba. Sai da aka zo wani masallaci da aka tara mutane, sai da aka gama magana, sai wani ya miƙe ya ce to gaskiya in dai kun ci a faɗi tsakani da Allah ne, billahi allazi Sa'ad yakan tura mutane yaƙi yaƙi zuwa, sannan akan kawo abu a raba ya handuma da babakere, sannan kuma a yana ainihin wato menene aba uku da ya faɗa, da ya faɗa ababen guda uku, shine Sa'ad ya minki ya ce wallahi tun da ka faɗa abu uku a kaina, ya ƙi zuwa, a kawo abu ya ƙi rabawa, sannan aka kawo hukunci a wajen shi zalunci. Sai ya ce to wallahi ni ma sai na addu'a guda uku a kanka. Ya ce Allahumma in kana abduka hadha qama riya'an wa sum'atan, Allah wannan in ya miƙe ne dan ya nuna wa mutane sharri a kaina, ya ji yadda mata Allah na farko fa'atul umra, Allah ka tsawaita rayuwar shi, sannan ka haɗa shi da baƙin talauci, sannan ka gitto da shi zuwa ga fitina. Saboda haka wannan tsohon da Sa'ad ya yi masa addu'a, sai da ya girma a rayuwa, girman da wannan fata idan shi sai da ta zazzago tana rufe idan. In kuma tare da haka zai ga yarinya budurwa ya tsikare ta a hanya, ta mai bakan magana, ya ce ai ba komai, tun da dai addu'a sa ta riga ta same ni, ai ba yadda za a yi. Haka ya faru. To kaga shi ma mujabud da'awa ne. Yustashfa, ana neman waraka bi kabarihi, da kabarin sa. Wa yaqulul bagdadiyuna, mutanen Bagdada suna ce qabru ma'rufin tiryaqun mujabu. Shi kabarin wannan ma'arufin guri ne da in ka zo kai addu'a ana amsa. Wa zakaru anhu, suka ambata qawluhu, magana su litilmizihi as-saril as-saqi, idza kanat laka hajatun ila Allah, idan kana da Buƙata a wajen Allah, fa aqsim alaihi bi, kai rantsuwa da Allah da ni akan wannan buƙatar. Wannan ya zo cikin Risalatul Qushairiyya. Wa mas'alatul iqsami ala Allah ta'ala bihi, rantsuwa da shi akan Allah, zakar hashi'a aidan, in shi'a sun ambaci wannan, wa zakaru annahu istafadaha, sai suka ce ya samu fa'idar wannan bi barakatul imamin Rida, saboda bar albarka yayi hidima ga al-imamin Rida. Fasufiyatu tuqirru ma alaihi shi'atu min at-tawassul bil a'imma. Da haka zaka ga yin tawassuli ga a'imma, yan shi'a sun tabbatar da wannan, sufaye ma sun tabbatar da wannan. Mu kuma a gurinmu ana yin tawassuli ne da abin da shari'a ta ce a yi tawassuli da shi. Tawassuli da sunayen Allah da sifofin Allah, tawassuli da addu'ar mutumin kirki, sannan sai tawassuli dawa addu'ar mutumin kirki, tawassuli da aiki mai kyau, sai tawassuli da sunayen Allah da sifofin Allah. Abinda ba wannan ba, to sai dai at-tawassulul mamnu, tawassulin da aka hana a shar'anci. An gane? To wani zai iya kawo maka shubaha. Dala annabi yana da albarka ko bai da ita? Kaga ta bata ma lokaci ne ka tsaya kana wannan tambaya. Amma a gane fa, shi Allah ana bauta mai ne da abin da shi ya ga dama a bauta mai, ba da abin da bayi suke ganin ya dace ba. Wannan yasa Allah sai ya ce fastaqim kama umirta, kai ma ka tsaya kamar yadda aka yi maka. Yanzu kai mai sunan ka, mai sunan mahaifinka? Isa. Dala ta fuskar suna, da Ishaqa da Muhammad, wanne yake gaba? Amma yanzu kai tun da sunan mahaifinka Isa, wanne ya fi dacewa kira ka da shi? Ma dama ba sunan mahaifinka Muhammad ba, to a canza ana kiranka da wani suna, Allah bai san haka. Ko kuwa? Wannan yasa kaga Zaidu bin Harisa, farko ba ana kiran shi Zaidu bin Muhammad ba, amma me yasa Allah da kanshi ya ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu indallahi? Tare da ai kowa ya san Muhammad din ma da ake magana a kansa sallallahu alaihi wasallama ba daidai suke da baban Zaidu ba. Amma dan ka gane Allah shi ke da zaɓi, shi ke da bayi, duk da isar annabi da darajarsa, abinda yanzu Allah yake so a koma a kira Zaidu da sunan baban shi, ba da sunan manzon Allah ba. Ko ba shi kenan ba? To shine sai yake cewa wal iqsamu bihim, da rantsuwa da su, alallahi ta'ala, wa ta'zimil qubur, da girmama kaburbura. Ai kuna kallon yadda za a je kabari a ce wa na cikin kabari wai fetur ya yi tsada. Shi ma da yana da rai haka zai siya. Ko kuwa zumunci ya yi wahala, shehu matasa ba aiki. Kai dan Allah, abinda Allah ne kadai ya kamata a nema a gurin shi, ku je kuna wannan jajayen, ba dole ku jawo mana bala'i ba. Wal istishfa'i wal istisqa'i biha, da neman warkarwa da neman shayarwa. Kowa ya sani in ana an rasa ruwa, wajen wa ake koma? Wajen wa ake? Shi wajen Allah ake koma. Shi yasa kaga yanayin sallar roƙon ruwa, idan za a fita, rigar da zaka sa kowace iri ba a yadda ka batta haka ba, sai ka juyawa da shugaba da kowaye. Kai yanzu abin da zai sa in za a je sallar roƙon ruwa kaga shugaban ƙasa da gwamna ya sa riga a baibe ya fita da ita, ai ka san bala'i ya kai bala'i. Wanda in normal ne haka kawai, mutumin da ka sani ka gan shi da riga ya sawo ta a baibe, ai kaga zaka ce to ina ganin wani bala'i ne koro algata malam daga gidan nan. Amma dan ka gane Allah ya riƙe wata rahamar da ba wanda yake da iko akan ta sai shi. A wannan munasaban ana so duk isakka da girman ka ka nuna cewa kai yanzu ba kowa ba ne a gaban Allah. Shi yasa aka ce in za a fita sai an sa kaya a jirkici sannan a fita. Wa yaz'umu sufiyya anna Ahmad bin Hanbal wa Ibn Ma'in kana, sun kasance, yaktalifani, suna yin saɓani, ilaihi, zuwa gare shi, yas'alanihi, suna tambayarsa ko walam yakun fi ilmi zahiri mithlahuma. A lokacin da wa kana yaktalifani ilaihi yas'alanahu, sukan yi saɓani sai su je gurin shi sai su tambaye shi. Walam yakun fi ilmi zahiri, ba a samu ba a cikin ilimin zahiri, mithlahuma, kwatankwacin su, suna nufin ilimin shari'a. Kaga wai amma Ahmad bin Hanbal da Ibn Ma'in sai su yi mai in sun yi saɓani, saboda su manya ne. Fa yuqalu lahum, sai a ce mislukuma yaf'alu zalika, irin ku suke aikata haka? Fa yaqulana, sai ce kaifa naf'alu idza ja'ana amrun lam najidhu fi kitabillah? Ya zami in abu yazo ba mu samu a littafin Allah ba, wala fi sunnati rasulillah, ba mu samu cikin sunnar annabi ba? Wa qad qala al-mustafa sallallahu alaihi wa sallama, bayan annabi ya ce salus salihin, ku tambayi mutanen kirki. Ko wannan kaga nan ba nan sai ce alkawakibud durriya fi tarajumus sufiya, shafi na 268. Aga annabi sai ce hadithun da'ifun, hadisi ne mai rauni. Kuma dama ɗaya daga cikin matsalar mutanen nan kwashe-kwashe. Sai yanzu ne fa da wuta ta wuta, an mutum zai dan kafa hujja da hadisi, sai dan duba ya gani ya inganta ko bai inganta ba, saboda kai zai kafa hujja da hadisi, tattaunawa ta kama, sai a ce ta wannan hadisin ma da ka kawo bai tabbata ba. To kaga in yana jin ita ce hujjarsa, a shikenan an sare mai guba. To kafin ya duba sai tabbatar da cewa ya inganta. Zakarahul Ghazali fil Ihya, kitab al-ilm, babun fil ilm al-mahmud wal madhmum. Wa qala al-hafiz al-iraqi fi takhrij al-ihya, yace rawahu at-Tabarani min hadith Ibn Abbas, fihi Abdullah ibn Kaysan, da'afahu al-jumhur. Wannan rawin kuma in an ce salus salihina, ai zai iya ɗaukan a tambaye su fatawa ta addini, kamar yadda Allah ya ce wa annabi wa amma sa'ila, amma wanda ya zo yana tambaya kakka buga masa tsaka. Kaga zai iya ɗaukar tambaya biyu, da wanda buƙata ta duniya za ta kawo shi, da wanda fatawa zai zo. To annabi kada ya buga masa wa, kada ya masa tsawa. Haka za yakdhibuna, haka suke yin ƙarya. Qabbahum Allah, Allah ya muna na musu, ala Allah ta'ala wa ala rasulihi wa ala almu'minina, wa yuqalliluna min sha'ani ilmi wal ulama. Kaga yanzu al-Imam Ahmad sun ce ai malaman zahiri ne, tunda su kuma malaman baɗini ne, to suna da ilimin da su al-Imam Ahmad ba su da shi. Shi yasa malam yace wa yuqalliluna, suna taƙaitawa, suna kankanta min sha'anil ilmi wal ulama, wato sha'anin ilimi da malamai, tarwijan luguluhim, saboda su ƙawatar da wannan guluwin nasu, fi mashayikihim, a wajen malamansu. Wa annahum ya'maluna kulla shay'in, suna aikata kowane irin abu, bima utuhu, da abin da aka ba su, min ilmin ladunni wa kashifi, ta hanyar ilimin ladunni, ilimin da ke zuwa musu kai tsaye daga Allah. Ko sha'anur rafidati fi a'immatihim, wato sha'anin yan shi'a, irin yadda kaga na zo da wani littafi wancan satin bai bari an yi karatu ba ko? Eh, ruwa bai bari an yi karatu ba. To akwai littafin da nake da shi, ayoyi guda 1000 da suka sauka kan Ali bin Abi Talib. A muqaddimar littafin da ya zo fassara zalikal kitabu la raiba fihi, yace Ali bin Abi Talib ne. Daga nan sai kawo ta dogo huɗu ba. Na rantse da girman Allah, duk sifar da ka san Allah na da ita a wannan huɗu ba, sai da suka ba Ali bin Abi Talib wannan sifar, suka ce yana da ita. Shi yasa wayannan mutanen da kake gani ka herena, an gane? To shi yasa yanzu abin da ke faruwa a Suriya yanzu, dukkan kowane ahli sunna zai faranta masa rai waran gasken gaske. Eh, Allah madaukakin sarki ya sa mu cika da imani, ya sa mu gama da duniya lafiya. Akwai ta'aziyyar dan uwa Alhaji Haruna da muke tare da shi nan yau. An ce Allah ya yi wa mahaifiyarsa jiya ne ko rasuwa. To muna roƙon Allah ta'ala ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya sa ta huta. Inda ta tafi Allah ya sa ya fi inda ta bari. Abinda ta bari na zuri'a a bayanta, Allah kai musu albarka. Shi kuma da ƴan uwansa da danginsa da abokan arziki, Allah ya ba su haƙurin rashi. Abu na ƙarshe, jan hankali zan yi da kuma nasiha. Wannan ya shafi abin da ake yawan samu yanzu, wanda suke ce masa update, shine na fitar tsiraici, a zo ana yawo da shi a yanzu. Farko tukunna ya kamata cewa mu sani zina laifi ne, amma wallahi keta mutuncin musulmi ɗan uwanka ya fi zina illa a wajen Allah. Wasu abubuwa da suke faruwa Suna da ban mamaki ƙwarai. Ba sai na ayyana ba, na san kwanan nan kun san abubuwan da suke faffaruwa a social media. Idan Allah Subhanahu wata'ala ya jarrabe ka da sabo sai ka yi, to da Allah ka yi ƙoƙari ka taƙaita abin kanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa al'ummata duk wanda suka yi laifi akwai war Allah zai iya yafe musu, banda almujahiduna, wayanda suke bayyana saɓan Allah ƙarara. Mutum zai je abu ba wanda ya sani, sannan wani ya zo ya kafa kyamara a social media yana ba da labarin yadda yi. Wani ma sai kaga ya kai matakin da zai ce wai bai ji kunyar Allah ba, wa zai ji kunyar shi? To wanda ya kai matakin bejin yana iya ma faɗa da baki ya ce bejin kunyar Allah. Ka san ko mahaifinka ne, gashi a zaune, ga ka can gefe za ka yi abin da ba daidai ba, sai aka ce wane bai kamata kai abin nan ba, sai ka ce a ba ga ubana can kuna gani ba, tunda ban ji kunyar ubana ba, uban wa zan ji kunyar shi? Kaga ai wannan yana nuna mutum ya kai ƙarshe gurin lalacewa. To in uba kenan, to kaga Allah ai walillahi almasalul a'la, shine min babi aula. Mutum bai kamata ya fito ya faɗi wannan da bakinsa ba, kalma da ainihin wato kalma. Don haka galibin 'yan matan da nake ganin yanayinsu wani lokaci sai a hankali in suka zo, ina musu nasiha, ina ce musu kullum ku kiyaye nau'in mutane biyu. Matashi ɗan shekara 30 abin da ya ƙasa, shi fa matashi maslahar kansa ma bai sani ba fa, ballantana ya san maslahar wani. Saboda dama ɗabi'a ce, akwai mental problem akan duk wanda yake matashi ne. Shi yasa za ka ga duk abin da yake yana da alaƙa da haɗari da mutuwa yanzu yanzu, wanda suke keta shi matasa ne, dan lokacin ba su san maslahar su ba, ballantana maslahar wani. Sannan nau'in mutane biyu waɗanda suke haɗuwa da su yanzu a social media, tunda ya ce yarinyar nan da abubuwan nan suka faru da ita kwanan nan, in ka ji ai asali ta social media suka haɗu, daga nan suka zo suka ƙullame. To duk matar da wanda kuka haɗa haɗuwar ku social media ne, ko matashi ne ɗan shekara 30 abin da ya ƙasa, to komai na iya faruwa da ke. Kuma na faɗa na ce yanzu abu mafi haɗari yanzu, wayanda suke neman mata dama suna neman matan ne don mujarradin sha'awa kawai. To da kana iya cewa da sauƙi-sauƙi, ba ina nufin ba laifi ba ne, amma yanzu neman mata da niyyar abin da yake da alaƙa da harkar cultism, a haɗu da yarinya a bata kuɗaɗe a farko. Yanzu kwanan nan nake faɗa a karatunmu na ranar Asabar, na ce akwai yaro ɗan shekara 16 da na gani yanzu a kwanan nan, shekararsa duka-duka a duniya 16, amma ana maganan ya yi zina da mata sama da 600. Ya ji ya karɓo wani cultism, shi kuma tsafin nashi yana da alaƙa da yawan zinace-zinace. To sai yarinya ta zo a bata kuɗi a yi amfani da ita kwana 2. Abubuwan da muke ji, algata malam, ya wuce duk yadda kake tunani. Eh, yanzu kwanan nan wata ta zo ne mata nasiha, na ce ta bari, saboda ƙawayenta suna so su ruɗe ta su jata. An ce in tana son kaza, tana son kaza, ta zo. Akwai wanda su manya ne, in za su nemi mace ta baya za su neme ta. Eh, ta ce tana zaune sai dai ta ji suna labarin wai ana flushing, ita bata san me flushing ba. To ni ma wallahi ban sani ba, ko kuwa ni ma ban sani ba. Wai suna da kaza, suna da kaza. Na ce ki jira ki gani, wallahi sai sun dawo nan gaba suna sha'awar rayuwarki in kika yi haƙuri. Eh, wata ma haka ta zo ta ce min ta samu matsala, wancan ruwan da aka yi, ta aika kaya ko za ta siyo kaya ne a Maiduguri, ta buɗe shago, jarin ya samu matsala. Wani ya zo ya mata alƙawarin cewa zai bata miliyan 20, amma da sharaɗin ta yadda zai dinga neman ta ta baya. Eh? Haka ba ki so. Nasihar da zan yi ta ƙarshe a wannan gaba, mu ji tsoron Allah ta yadda idan Allah ya jarrabe ka da ƙanwar wani ko ƴan wani, wani abu wanda yake da alaƙa Da ita na sirrinta ya shigo hannunka, don Allah kakka bari a ce abin ta hannunka zai fita. Kamar yadda in kana da ya ko kanwa ko wata ta jikinka, ba za ka so wata fa da an mata haka fa an kashe rayuwarta ba. Abin da zai baku mamaki, ko kun san yanzu akwai group group da aka buɗe a WhatsApp group da Telegram, irin waɗannan bidiyoyin da ake yaudarar 'yan mata a ɗauka, na rantse da girman Allah siyar da shi ake yi. Sai a ce in kana son bidiyo iri kaza ka turo kaza, sai a tura maka. Haka ake. Kuma wasu da wannan kuɗin fa suke cin abinci ba. Eh, da wannan kuɗin suke rayuwa a matsayin wai suna da sana'a yi ta wannan hanyar. Wani yaudari 'yan mutane ta tura mai abin da yake shine ƙarshen abin da yake da alaƙa da mutuncinta, saboda ta yadda da kai. Mata dole sai kun musu uzuri. In mace tana son mutum, wallahi ba abin da ba za ta iya ba. To in Allah ya jarrabe ka da ƙanwar wani, yau wani ƴar uwar wani tana son ka, ta aminci da kai, ta yi maka yadda ta ƙarshe, dan Allah ka ji tsoron Allah, kar a ce wata matsala zai faru na rusa rayuwarta a yaɗa abu irin wannan, kuma a ce kai kana da hannu wajen yaɗawa. Sannan wani lokaci an yi magana, hatta masu gyaran waya ko wani abu in ya faru, su ma suna da matsala. Ka je ka kai ma mutum gyaran waya ko wani abu, in ya buɗe waya, abin da bai da alaƙa da shi a babin cin amana sai ya tura wayarsa, sai ga abu ya fita. To shi yasa irin waɗannan abubuwan da suka taru suka yi mana yawa. Yanzu mutumin da zai iya yaudarar 'yan mutane, bidiyon ta fita, ta wannan hanyar yake cin abinci, wai wannan shi yake jiran kuma Allah ya kawo mai shugaban da zai mai adalci. Al'ummar da ta zama za ka yi haɗari azin mota ta faɗi ko kana kan abin hawa, a lokacin da kake cikin wannan yanayin na kana buƙatar a kawo maka ɗauki da gudunmawa, a lokacin wani yake lalibe ka mai zai samu. Wannan al'ummar kuma ita ce take buƙatar Allah ya kawo mata shugabannin da za su yi mata adalci. Eh, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda abin da ya sa ku ga ina wannan magana, ku kun ga wannan abin da aka ɗauko na maganan update ɗin nan, update, to tun ana in abin ya ci gaba, tun ana yaɗa shi ana ganin girman abin, wallahi nan gaba sai an dawo an daina yaɗa shi, mutane ma sun saba da shi. Duk wanda tsirecinsa zai bayyana, duk wanda za a gani sai a ga to ai to me a ciki, ai ba wani abu ne. To daga lokacin da kuma aka dawo, saboda abinda malamai suka ce, ku duba da kyau ku gani, Annabi Adamu da Allah subhanahu wata'ala ya ce kada ya ci bishiya, ya ci, farkon matsalar da ya fara faruwa, Allah ya ce fa akala minha, da suka ci me ya faru? Fa badal lahuma sawatuhuma, sai tsiraici ya bayyana. Kaga bayyanan tsiraicin alama ne nawa? Na matsala. To bayyana tsiraicin ga wanda zai bayyana gare shi da kuma al'ummar da za ta bayyana ya zama abin kallo gare ta, dan Allah duka matsala ne ɓangarorin guda biyu, ko ba matsala ba ne? Matsala ne. An fahimta? Alama ne cewa da masu yaɗawan da masu kallon, wallahi duka Allah ya fushi da mu. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.